Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Dukkan mace budurwa da kike so za ki mallake saurayinki saboda wasu dalilai naki. To albishirinki, albishirinki, albishirinki. Dukkan mace budurwa da kike da saurayi, kina son saurayin nan naki, amma kuma ke kin fahimci saurayin naki bai wani damu da ke ba. A'a, kin fahimci baya wani son ki, bai wani damu da ke ba. Ke kuma kina son sa, kin kamu da son sa. To in har kina so ya so ki, to ki amfani da wannan sirri na mallaka. Za ki mallake saurayin naki, zai so ki, zai ƙaunace ki. Hankalinsa da tunaninsa da ra'ayinsa zai dawo kanki insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirrin mallakar saurayi ne. Mujarrabin laƙani ne na mallakar saurayi, mujarrabi mai ƙarfin gaske. Dukkan mace budurwa da take so za ta mallake saurayinta, to ki amfani da wannan sirri za ki mallake saurayin naki da yardar Allah. Ko kuma a'a, kina tsaka da soyayya da shi sai yake nuna shi rabuwa zai yi da ke, ke kuma kina son sa ba kya so ku rabu, to ki amfani da wannan sirrin mallakar a kansa insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan mace budurwa da kike da saurayi kuma kin tabbata tsakaninki da Allah saurayin nan naki kina son sa ne, aurensa zaki yi, amma kuma shi saurayin naki yana jajja miki aji, yana jujjuya miki baya, yana nuna miki bai wani damu da ke ba, ke kuma kina son sa. To in har kina so wannan saurayin naki ya so ki, in har kina so ya ƙaunace ki, in har kina so hankalinsa da tunaninsa da ra'ayinsa ya dawo kanki, to ki amfani da wannan sirri na mallaka insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirrin mallakar saurayi ne, sai dai in ba ki yi shi yadda muka faɗa ba insha Allahu ta'ala. Ko kuma a'a, ke ce budurwa kina tare da saurayinki kuna ta yin soyayya ke da shi lafiya lafiya, amma kin yi kin yi ya turo iyayensa wajen iyayenki amma ya ƙi. To in har kina so ya turo iyayen nasa wajen iyayenki, to ki amfani da wannan sirri na mallaka. Insha Allahu za ki mallake shi, shi da kansa zai aiko iyayen nasa insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin mallakar saurayi ne mujarrabi mai ƙarfin gaske, sai dai in mace ba ki yi shi ba, amma in dai kin yi wannan sirrin akan saurayinki, to za ki mallake shi da yardar Allah. To shi wannan sirrin da ake amfani da shi shine, na farko idan mace budurwa kina so za ki domin ki ga kin mallake saurayinki, to da farko dai za ki samo itace ne na lalle amma ɗanye. Yauwa, itacen lalle ɗanye, kamar a ce yau ɗin nan kin ciro shi, to a yau ɗin nan za ki wannan rubutun. Yauwa, ba sai ya bushe ba, yana ɗanyensa da ɗanyensa ake rubuta. In kin ciro shi kamar yau, yauwa, to sai ki zo sai ki samu farar takarda ki samu tawada. Kamar yadda kika an yi wannan rubutun, to ke ma haka za ki ga an buɗe abubuwa guda uku. To za ki saka sunanki ne a sama, sai ki sa sunan saurayin naki a ƙasa. Bayan kin saka sai ki naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan kin naɗe takardar nan ta zama laya, to za ki ajiye ta.
Sai ƙarfe 2 na dare yayi. Idan ƙarfe 2n daren nan yayi, to sai ki tashi sai ki yi alwala. Bayan kin yi alwalan nan, to sai ki zo sai ki sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Bayan kin yi sallama sai ki istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatu annabi 100. To bayan kin yi sai ki ɗaga hannaye, sai ki ɗaura wannan layar a saman carbinki, sai ki ɗaga hannayenki sama, sai ki faɗi ya Rab, ya Rab sau uku. Bayan kin faɗa sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin Allahu galibun ala amri, Allahu galibun ala amri. Da niyyar Allah saurayina wane Allah ka mallaka min shi, Allah ka mallaka min shi, Allah ka mallaka min shi. Allah ka janyo hankalinsa kaina, Allah ka dawo da hankalinsa kaina. Allah ka jefa sona da ƙauna da cikin zuciyarsa, Allah ka lulluɓe zuciyarsa da sona da ƙaunata. To kullum za ki yi wuridin Allahu galibun ala amri 3000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samo zakaru guda uku manya, sai ki zo sai ki yanka, sai ki sadaka. Ita kuma wannan layar sai ki je jikin randa ta ƙasa ki tona rami sai ki binne. To in har kin yi wannan sirrin mallakar akan saurayinki, za ki ga yanda zai riƙa nuna miki so da ƙauna, za ki ga yanda za ki mallake shi in sha Allahu ta'ala.